Abban Sojoji, littafi na 99. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 99. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mamaki ne ya kama su su duka, musamman ma Haris kanshi ya gama ɗaurewa jin cewa an sace wayar Abu Sufyan. Hakan na nufin cewa jiya wayar bata a hannun shi, wasu ne suka ɗauki wayar. To garin yaya hakan ya faru? A littafin da ya gabata masu saurare, idan har ba na manta ba, ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Hajiya ta ce, haba Abu Sufyan ɗina, garin yaya har bacci ya ɗauke ka a cikin mota kuma aka sace maka waya, duk ta yaya hakan ya faru? Muryar shi tamkar zai yi mata kuka ya ce, wallahi mumini kaina ban sani ba. Wayata tun a masallaci aka sace ta, ban tashi ankara ba sai da ma na shiga cikin motata bayan mun rabu da Haris. Na kamo hanyar zuwa gida na dinga ganin biji-biji a cikin idanuwana, dalilin da ya sa ma na dakatar da driving ɗin na yi parking a motar. Tun daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai yanzu da na farka. Na biyo hanyar gida kenan na ga Abu a kwance ƙasa. Ina tunanin wani abu ne ma ya tsoratar da ita shi ya sa ma ta suma. Alhaji ya ce, kaɗan daga cikin sakarcinka ne Safiyan. In ba ma shashasha ba, ta ya za ka bar bacci ya ɗauke ka a cikin mota har ma ka kwana a waje? Ko tsoron ma wani abu ya faru da kai ma baka ji? Salon ma ka ja mutane bala'i ko? Ganin ya rufe shi da faɗa ya sa momin ta ɓata fuska tare da kallon Abu Sufyan ta ce, ka shiga daga ciki. Amsa mata ya kafin ya wuce da Abu ciki. Dama aikin saba goya mishi baya, yaron nan yayi laifi, me yasa ma ba za ki bari ma a yi mishi faɗa ba? Ke kina da tabbacin cewa baccin ne ya kwashe shi akan hanya har ma ya kwana a waje? Ni ban yarda da zancen nan nashi ba. Akwai dai inda ya je. Rai a ɓaci Hajiya Amina ta ce, ya isa haka, ya isa haka Alhaji, ka san irin kalaman da zaka dinga faɗi akan Abu Sufyan ɗina. In ba haka ba ranmu zai ɓaci ne gaba ɗayan mu. Tamkar za su yi faɗa a tsakankanin su. Ganin hakan ya sa Haris cewa, please mommy, dan Allah ku daina maganar nan. Ba na so in ga kuna faɗa akan Abu Sufyan. Wai me yasa kuke haka ne? Dadi kai ma ka daina ma sanya baki akan lamarin shi mana, tunda dai momin ba ta so ba, ba shikenan ba sai a bar maganar ba. Jinjina kai kawai Alhaji yayi tare da kama hanya ya wuce upstairs. Haris ya riko hannun momin shi suka koma don su karasa yin breakfast ɗin su. A ɓangaren su Abu da Abu Sufyan kuwa, bayan ya kwantar da ita a saman gadon su, ruwa ya ɗauka a roba ya ɗebo ya yafa mata a saman fuskarta. A hankali ta shiga mutsu-mutsu, buɗe idanuwanta take ƙoƙarin yi. Zuba mata ido yana kallon fuskarta cike da tausayinta don ya ga alamar jirwayen hawaye akan fuskarta kuma ta ɗan kumbura. Ware idanuwa ta yi akan shi, ko da ta ga shine a firgici ta miƙe zaune saman gado tana ja da baya. Ƙure ma headboard ɗin gadon ta yi tana faman zazzare mishi idanuwa alamar irin mugun tsoron nan. Cikin sanyin murya ya ce, Abuna, I'm really sorry. Jiya na san kin kewata sosai. Na kwana waje ban dawo gida ba, ni ma ba da son raina hakan ya faru ba. Yana kai ƙarshen maganar tashi Abu ta fashe da matsananciyar kuka tana cewa, ka cuce ni Abu Sufyan, ka yaudare ni, ka yi min ƙarya cewa za ka daina mu'amala da mata, ashe ƙarya kake yi, har yanzu kana tare da su. Da idanuwa na na gani kuma na shaida, hakan ya tabbatar mun da cewa a hotel ka kwana, kai da karuwar da ka ijiye tana biya maka buƙata, tunda ni ban ishe ka. Hankalin Abu Sufyan ba ƙaramin tashi yayi ba, a ruɗe ce, Abu, ban gane akan me kike magana ba, dan Allah ki fahimce ni. Cikin shekar kuka ta sake maimaita mishi abin da ta ce. Hannu ya aza a kai yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka sa mafarki nake ba gaske ba. Abu, yau ke da kanki kike jefa na da waɗannan maganganun munanan kalamai? Abu, ba ni kika gani ba, wallahi wallahi ba ni ba ne, ni ban yi mu'amala da wata mace ba, ban haɗu da kowa ba. Waɗannan waɗanda kika gani a cikin motar nan ba ni ba ne, wasu ne can daban. Idanuwanki ne suka gwada miki ba daidai. A tsiwace ta ce, Abu Sufyan, na gama yarda da kai saboda kai makaryaci ne kuma fasiki mazinaci. Bai bari ta karasa maganar ba, a fusace kwashe ta da mari, dafe kuncinta ta yi ko gezau ba ta yi ba. Ta ci gaba da cewa, ni kamara da hannunka saboda na faɗi gaskiya. Ko da yake yanzu har buguna ma za ka iya yi, ai saboda ka samu wadda ta fi ni. Kallonta yake yayin da idanuwan shi suka yi wani jajir, jikin shi har rawa yake saboda tsananin ɓacin ran da ta sanya shi. Muryar shi a kusashe ce, Abu, kada ki sake kirana da mazinaci. Ban taɓa aikata zina ba a rayuwata, ko sunanta bana son ji in an ambata, balle ma har ma na yunkurin aikata ta. Wallahi ka ƙara kirana da sunan sai na saba miki.
Duk wannan budirin da ake yi Hajiya da Haris ba su sani ba, saboda akwai tazara tsakanin bedroom ɗinsu da Abu Sufyan da kuma inda suke. Harara ta wurga mishi har a lokacin hawaye na ci gaba da zuba idanuwanta, huci kawai take saboda ɓacin rai. Da ƙyar ta iya furta, "Ka sake ni, saboda ba zan iya ci gaba da rayuwa da kai ba. Ka yi mun alƙawarin cewa za ka daina mu'amala da mata, kuma har rantsuwa kai da Alƙur'ani cewa in har ma ka sake kula mata za ka sake ni saki uku." Tsananin ɓacin rai da takaici ne yasa Abu Sufyan fashe da matsanancin kuka yana cewa, "Zainab, ba ki a cikin hayyacinki, wallahi ba ke bace, na san cewa ba yin kanki ba ne, aljanu ne suka shiga jikinki. Abu Sufyan, ka sake ni, in ba haka ba zan illata kaina kowa ya rasa." Ta yi maganar babu wasa kan fuskarta, tana magana ne cikin nuna tabbas za ta aikata. "Wallahi ba zan sake ki ba Abu, ba zan iya ba saboda ni ban yi miki laifin komai ba. Zargina kawai kike amma ba ki da shaida a kaina. Don Allah Abu, ki daina wannan magana, zuciyata za ta iya bugawa in mutu. Ki yi haƙuri mu sasanta tsakaninmu, na san za ki fahimce ni." Babu alamar sassauci a fuskarta. Tamkar ma yana ƙara tunzura ta haka ta ci gaba da faɗin ya sake ta, ya sake ta. Ganin ya ƙi sakinta ya sa ta miƙe, ta miƙa hannuwa tare da janyo drawer chest. Sabuwar reza ta ciro daga cikin drawer ɗin. Hankali tashi Abu Sufyan ya ce, "Me zaki da ita?" Fuskar ta a ɗaure ta ce, "Zaka sake ni ko ba zaka sake ni ba?" Shi kanshi sai da ya tsorata da yanayinta yadda take magana. Ganin yadda hijabin jikinta ya jike sharkaf da zufa kuma babu zafi a ɗakin nasu. Ga idanuwanta sun yi jajur da su lahu-lahu. Jikinta kuma sai kyarma yake yi. Cikin sanyin murya ya ce, "Abu, please, please ki saurare ni. Zan fahimtar da ke. Kin san ina son ki, ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Ba zan iya cin amanar ki ba Abu." Damƙar hijabin jikinta ta yi tare da cire ta ta yi wurgi da ita gefe guda. A fusace ta sanya rezan nan a bakin tafin hannunta na dama, ta tsaga wurin, nan take jini ya soma tsatsafowa daga wurin. A gigice Abu Sufyan ya yunkura zai ƙwace rezar hannunta, dakatar da shi ta yi da cewa, "Idan ka kuskura ka matso zan kashe kaina." Cikin shekar kuka Abu Sufyan ya shiga yi mata magiya yana roƙonta akan ta daina tsaga jikinta, amma kamar ma yana tunzura ta ne. Saboda taurin kai da kafiya irin nata, ko zafin rezar ma ba ta ji a jikinta. Kafin yayi wani yunkuri Abu ta sanya reza a saman wuyanta ta shiga tsarga wurin, jini yana bulbulowa. A wannan lokacin ne Abu Sufyan ya furta mata saki har guda uku ba tare da sanin shi ba, saboda tsoron kar ta kashe kanta. A gigice, "Abu, na sake ki, na sake ki, na sake ki, Abu na sake ki." Haka yana Nana taso ya ci gaba da jero su. A daidai lokacin Hajiya da Haris suka faɗo ɗakin kamar ma an jefo su, sakamakon sautin ƙarar Abu da ta saki da kuma kukan da Abu Sufyan ya saki na fitar hayyaci. Zubewa ta yi saman gado a sume tana bilayi saboda raɗaɗin reza da ya shige ta. Gaba ɗaya suka rufar mata suna ambaton sunanta suna tambayar ta me ya faru. A lokacin shi ma Abu Sufyan ɗin ya yanke jiki a saman gado ya suma. Bayan wannan lokaci sai da Abu ta yi jinya a gadon asibiti, inda Allah ya sa rezar ma bata shiga cikin wuyanta sosai ba, amma ta tsaga fatar ta kuma fito da jini babu adadi. Bayan an sallame ta sun dawo gida, a nan fa suka haɗu da su duka a falo na gida domin dai jin abin da ya haddasa faɗan da ya shiga tsakaninsu. Zainab bata ɓoye komai ba, ta ba su labari har da sakin da Abu Sufyan ya yi mata. Hankali tashi Abu Sufyan ya shiga rantsuwar cewa shi bai sake ta ba saboda baya cikin hayyacin shi, bai san ma ya furta mata ba. Gaba ɗayan su babu wanda bai yi takaicin faruwar wannan al'amari ba, musamman ma mahaifinta Baba Buzu. Tun daga ranar da aka sallame ta daga asibiti ko kallonta bai ƙara yi ba. In ma ta gaishe shi da shi to baya amsawa. Ta ɓata mishi rai sosai, bai taɓa tunanin Abu za ta aikata abun da ta aikata ba saboda kishi da rufe mata idanuwa. Abu Sufyan kuwa har ciwon zuciya sai da ya kusa kama shi a wannan lokaci. Ba arziki Hajiya Amina ta saka fitar da shi ƙasar Turkey wurin wata aminiyarta kuma abokiyar kasuwancinta. Hajiya Maimunatu da ke zaune a can Istanbul, a wurinta ya ci gaba da zama. Ta nisanta shi da Najeriya ne saboda ta gusar da damuwar da ke ƙoƙarin haddasa mishi ciwon zuciya. Bayan Abu Sufyan ya koma ƙasar Turkey da sati guda kacal, sai ga Sayyadi ya zo yi ma Abu jajin mutuwar aurenta. Tun a bakin gate ɗin gidan Baba Buzu ya yi mishi korar kare. Wannan abun ba ƙaramin ƙona mishi rai yayi ba. Ana haka kuma Abu ta koma 'yar gidan jiya. Soyayyar Sayyadi ta dawo sabuwa fal a cikin ranta. Ko bacci ba ta iya yi ba tare da ta yi mafarkin shi ba. Ko sallah take sai ta dinga kawo zancen shi a cikin zuciyarta. Tashin hankali zuciyarta ta dinga azazzalar mata akan santa da take yi masa. Ta sanya shi a cikin idanuwanta, yanzu burinta shine Gashi an hana ta fita ko nan da bakin gate ba ta iya zuwa saboda mahaifinta da ke fushi da ita. Da zaran ya ganta a waje zai nufe ta a fusace da nufin ya buge ta, sai ta watsa da gudu ta koma ciki. Hajiya da Alhaji Nuruddin har haƙuri suka bashi akan koma mai ya wuce, amma ya ƙi. Burin shi ya damƙe ta a hannun shi ya yi mata mugun bugu don ya huce haushinta da yake ji. Abu ta kumtsa mishi baƙin ciki a cikin zuciyar shi wanda ya san cewa da shi zai mutu. Ana haka wata rana ƙawar Abu ta Islamiyyar su wadda suke kira da Maryam ta kawo mata ziyara har a cikin gida. A falon suka fara gaisawa da su Momi kafin nan suka shiga cikin ɗakin Abu. A nan take sanar da ita cewa Sayyadi ne ya aiko ta a ɓoye don mata kawo mata wayar da za su dinga gaisawa da shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ma Abu ba. Nokia ce ƙarama. Maryam ta ciro daga cikin handbag ɗinta ta miƙa ma Abu, cike da farin ciki ta karɓi wayar. Tafiyar Maryam ke da wuya sai ga kiran Sayyadi ya shigo cikin wayar, jiki na rawa ta ɗaga kiran tare da ya mishi sallama. Ko amsa sallamar ta bai baicin Abu kenan. Yanzu kin tabbatar da abin da nake faɗa miki akan Abu Sufyan ko? Ai tun farko sai da na ja kunnen ki akan ki rabu da shi, ba mutumin kirki ba ne, amma kika ki jin magana ta. Abu ta ce dan Allah mu bar wannan magana, ni ko sunan shi ma bana son ji, yanzu kai ne a raina, ban da burin da ya wuce mu yi aure yanzu. Dan Allah Sayyadi ka tura gidanmu a sanya ranar auren mu. Dariya Sayyadi ya kafin ya ce kin ma manta da cewa idda ma kike yanzu ne? Cike da damuwa Abu ta ce na sani, amma ni ban san ma ya zan yi ba, so nake kawai mu kasance tare a matsayin ma'aurata. Sha'omin murmushi Sayyadi ya saki a ran shi ya ce yarinya kin zo hannu. A fili kuma ya ce yanzu ya za mu yi Abu? Ni kaina a ƙagare nake ma da na ga wannan lokaci. Na ƙosa na ganki a matsayin matata, uwar ‘ya'yana kuma. Suna cikin wayar yunƙurin amai ya zo mata, da gudu ta miƙe tare da faɗawa cikin toilet, wayar na hannunta ta ƙarasa gaban famfo tana kwarara amai. Hankalin Sayyadi ba ƙaramin tashi yayi ba jin Abu na amai. Wannan ya tabbatar mishi da cewa akwai cikin Abu Sufyan a jikinta, kuma muddin ya bayyana kowa ya sani babu shi babu Abu. Kafin ya cimma burin shi za a ɗauki tsawon lokaci mai tsawo. Kunna famfo ta yi, ruwa ya zubo ta ɗebo tana kuskure bakinta da ɗayan hannun nata. Bayan ta kammala aman ta dawo ɗakin gefen gado ta zauna saman ta mayar da wayar a kunnenta ta ce, ka yi haƙuri Sayyadina, wallahi bana jin daɗin jikina ne. Muryar shi har kirma take wurin cewa faɗa min Abu, amai ne kike ji a jikinki, me da me kike ji? Yi min bayanin yadda zan gane. Abu ta ce zuciyata ce ke tashi, ga wata iriyar kasala da nake ji. Tun kafin ta ƙarasa magana Sayyadi ya katse ta da cewa Abu, ba na son ki faɗa ma kowa yanayin da kike ji a cikin jikinki, kin ji ko? Amsa mishi ta yi da to ba zan faɗa ba. Ya ci gaba da cewa ni zan yi miki maganin lalurar ki. Addu'a kike buƙata, insha Allah yanzu ba da jimawa ba za ki ji sauƙi a jikinki. Na gode sosai. Ta faɗi haka ta kashe wayar ta koma ta kwanta. Kafin wani lokaci Abu ta daina jin tashin zuciya da take ji, kasalar nan ma duk babu ita, komai ya dawo mata daidai. Har Abu ta kammala iddar ta babu ciki a jikinta, kuma a ranar da ta kammala iddar a ranar Sayyidi ya zo neman auren ta wurin Baba Bozo. Tun a bakin gate Baba Bozo ya ce me ya kawo ka gidan nan? Sai da ya ce na ji cewa Abu ta kammala iddarta shine na zo neman aurenta a wurinka. Dan Allah kada ka hana ni. Tun da dai yarinyar nan ta nuna tana sona, ka bar ni kawai mu yi auren mu. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan kula maka da ‘yarka. Wani irin kallo Baba Bozo ya mishi kafin ya ce har abada ba za ka taɓa auren Abu ba. In dai har ni ne ubanta, muddin ina numfashi ba zan taɓa aura maka ita ba. Shumi murmushi sai ya sake tare da jinjina kanshi ya ce idan ma kuma baka raye fa, ka isa kana aurenta? Shiru Baba Bozo yana kallon shi. Dariya sai ya yana girgiza kai ya ce shi yasa tun farko na so a ce ka bi ni ta lallama ka aura mu ita, amma saboda taurin kai da kafiya irin taka yasa ka hana ni auren Abu. Har ma marin Abu kai saboda ta sanya hannuwa ta mari Abu Sufyan, sannan ka yi min korar wulakanci saboda na zo wurin yarka, dama tara ka nake yi. Yau za ka mutu Baba Bozo, kuma a sati mai zuwa zan aure Abu. Gaban shi ne mugun bugu jin abin da Sayyidi din ya faɗa masa. Nan take jikin shi ya shiga kirma yana rawa. Wata iriyar zufa ce ta shiga gangarowa daga cikin ƙofofin hudar hancinsa. Bai ma san sanda ma zufan yake gangarowa ba. Hakanan ƙofofin hudar gashin jikin shi ma suka rinka fitar da ruwa. Muryar shi na kirma ya ce wane ne kai? Ka faɗa mun me yasa kake son Abu? Saboda me ka shiga rayuwarta? Murmushi sai ya dai sake tare da takawa ya matsa dab da Baba Buzu suna fuskantar juna ya ce ni ba rayuwar Zainab na shiga ba, rayuwar Abu Sufyan na shiga. Ban san Zainab ba, Abu Sufyan na sani.
Shishiginka da bin ƙwaƙwafinka yau sun ja maka za ka rasa ranka, Baba Bozo. Kana tunanin cewa ban san bibiya ta da kake yi ba, don kawai dai ka san wane ne ni da wata manufa nake son ma 'yarka? Shi yasa ma ba a son mutum ma ya tsananta bincike, wala tajassasu. Da alama ma baka san da hadisin nan ba ko? Ko da yake kai fa babu ilimin addini a kanka. Tun da Sayyidi ya soma magana, Baba Buzu ya dinga jin tsikar jikin shi na tashi tamkar ana tsikara wani abu a jikin shi. Nan take ya zube saman gwiwar shi, idanun shi suka yi jajir, muryar shi na rawa ya ce, kada ka kashe ni, ka bar ni da raina. Ina son na sake ganin Abu a idanuwana. Fashewa da dariya Sayyidi ya yi tare da cewa, za ka iya ganin Abu, amma a lokacin da dukkanin wasu kalaman bakinka suka daina aiki, ko uffan ba za ka iya furta mata ba, sai dai ka bi ta da ido kafin a zare ranka. Sannan kuma ina so na yi maka wani albishir, Baba Buzu. Abu tana ɗauke da cikin Abu Sufyan, amma na ɓoye hakan. Za ta haife shi ne a cikin gidana kuma a matsayin ɗana. Cike da shaƙiyanci sai ya ke maganar. Jin cewa Abu na da ciki yasa Baba Buzu jin hawaye na sauka a idanuwan shi. Dama ya jima yana mamakin yadda aka yi babu ciki a jikin Abu. Ashe Sayyadi ne ya kwantar da cikin dan kar su gani su hana shi aurenta. Ka ji tsoron Allah, kada ka cutar mun da ‘yata. Don Allah ka fita daga rayuwarta. Wai laifin me muka yi maka ne? Menene haɗinka da rayuwarmu? Ni da Abu ba mu taɓa cutar da kowa ba. Mun taso mu biyu muke rayuwarmu, ba ma da kowa. Na roƙe ka akan ka ƙyale mu, ka ƙyale min ‘yata. Ko da ni za ka kashe ni, amma kada ka taɓa mun Abu. Ba komai zai baka mamaki ba face yadda ɗaiɗaikun mutane ke giftawa a wurin, amma babu wanda hankalin shi ke kaiwa wurin su. Hatta Haris sai da ya zo ya wuce ta gate ɗin gidan, amma bai kai idanuwan shi wurin su ba. Kuma wannan duk aikin Sayyadi ne. Juyawa Sayyadi ya yi nufi ragwagwayar mashin ɗin shi da ke aje a inda ya fakin ɗin shi, hawa ya yi, sannan yana kallon Baba Buzu ya ce, zan yi amfani da Abu ne don in kuntata rayuwar Abu Sufyan. Zan kuma yi amfani da yaron da Abun za ta haifa don in tarwatsa farin cikin zuri'arsu kamar yadda suka tarwatsa farin cikin namu family ɗin. Na barka lafiya. Yana ƙarasa maganar tashi ya tashi mashin ɗin shi da gudu ya bar unguwar. Barin unguwar tashi ke da wuya, Baba Buzu ya yanke jikinsa ya faɗi yana mirgina mirgina, yana ta mirginawa a ƙasa. Kumfa yana fitowa daga bakin shi. Sai lokacin mutane suka dawo hayyacinsu suka fara lura da Baba Buzu da ke kwance yana ta harba kafafuwan shi kamar mutumin da zai bar duniya. Lokaci guda mutane suka taru a ƙofar gidan suka yi dandazo suna kallon shi, wasu na tambayar lafiya, wasu kuma na yi mishi addu'a kafin su yanke shawarar kiran wani daga cikin gida. Ko da aka sanarwa Hajiya Amina abin da ke faruwa, jiki na rawa suka kwaso gaba ɗayansu suka zo wajen gate ɗin. Lokacin da Abu ta yi arba da mahaifin nata da ke kwance ƙasa yana ta birgima, tsugunawa ta yi a gaban shi tana jijjiga jikin shi tana faɗin, "Baba, baba, baba, me ya faru da kai? Baba, dan Allah ka tashi, wayyo Allah na, na shiga uku." Haka ta dinga sambatu tana jijjiga bawan Allah, sai ƙoƙarin buɗe baki yake dan ma ya sanar mata da cewa Sayyidi ba mutumin kirki ba ne kuma tana ɗauke da cikin Abu Sufyan, amma hakan ya fuskara. A nan dai rai yayi halin shi, Baba Buzu ya riga mu gidan gaskiya a wannan lokaci, domin dai tabbas kamar yadda Sayyidi ya faɗa Baba Buzu zai mutu, to ya mutu. A ranar Abu kamar za ta zauce saboda tsabar tashin hankalin rashin mahaifinta da ta yi. Haka Hajiya Amina da Alhaji Habba da Alhaji babu wanda ma bai ji mutuwarsu ba. Mutuwar wannan bawan Allah ba. Sun jima suna tunanin menene yayi silar mutuwar shi, amma ba su gano hakan ba. Kowa ran shi na bashi cewa kamar guba ce ma saboda wannan kumfa da bakin shi ke fitarwa. Bayan sati guda da rasuwar shi, ko zaman makoki ba a kammala ba, Abu ta bijiro da maganar auren Sayyadi. Babu wanda bai ji haushinta ba, dan ma Hajiya kamar ta rufe ta da bugu haka take ji. A ƙarshe dai Alhaji Nuruddin ne ya goya mata baya. Dama shi ya yarda da Sayyadi, kallon mutumin kirki yake mishi. Ba tare da bata lokaci ba aka ɗaura auren Abu da Sayyadi. Kun ji yadda aka yi Abu ta shiga gidan Sayyadi da cikin Abu Sufyan. Auren su ko one month bai cika ba sai ga ciki ya bayyana a jikinta, kuma cikin ba ƙarami ba. Yayi watannin nan fa mutane suka so matsayi gumi akan cikin nan nata. Abun ya ɗaure musu kai, aure ko wata bai yi ba ciki ya bayyana. Dama ƙarami ne cikin dama ƙarami ne ma sai a ce ciki da sauƙi, amma wannan cikin da girman shi fa ya haura watanni 4. Tun zuwan da ta yi gida wurin Hajiya Aminatu don ta gaishe da ita, kallo ɗaya Hajiya ta yi ma cikin nata ran ta ya bata cewa cikin Abu Sufyan ne. Duk da lokacin da suka rabu da Abu Sufyan babu ciki a jikinta, babu kuma alamar shi. Abu, wannan cikin na jikinki kamar ma na Abu Sufyan ne.
Raina yana bani haka, dama mutane na kawo min tsegumin cewa cikin jikinki yayi saurin girma daga yin aure ko wata bai yi ba sai ya bayyana, kuma ma da girma har haka. Turɓune fuska Abu ta yi tare da cewa, "Momi, dan Allah ki daina maganan nan, ta ya za a ce cikin Abu Sufyan ne? Idan cikinsa ne, me yasa ma bai bayyana ba tun lokacin da muna tare da shi? Sai bayan watanni kuma har ma na yi aure sannan zai fito." Hajiya Amina ta ce, "Abu kenan, kika san ikon Allah, ko da yake ba zan yi miki gardama ba, amma ni raina na bani cewa cikin shi ne, amma za mu zuba ido mu ga lokacin da zaki haife shi. In har cikin nan yayi wata 9 to na Sayyadi ne, amma in har kika haife shi nan da watanni 5 to na Abu Sufyan ne." Muryar ta tamkar za ta yi mata kuka ta ce, "Momi, ni fa ba cikin Abu Sufyan bane a jikina, na Sayyadi ne, don Allah mu daina maganar nan, Momi." Hajiya ta ce, "Na ji, zan bar maganar, amma ina nan ina zuba ido, kuma in aka haifi yaron za mu je a yi mishi gwajin jini don a tabbatar da yaron na wane ne." Bayan Abu ta koma gida cike da damuwar abin da Momin ta sanar mata, Sayyadi na dawowa ta kwashe duk abin da suka tattauna ita da Hajiyarsu ta sanar da shi. Ai kuwa tun daga ranar bakin mutane ya mutu murus, babu wanda ya ƙara tanka yin magana game da cikin da ke a jikinta. Abun ya ɗaure ma kowa kai, kuma ita ma ya ɗaure mata kai, saɓanin da da mutane ke tseguminta, amma yanzu ko maganar ma ba a yi. Kuma tun daga ranar Hajiya Amina ta fara samun taɓin hankali na yawan mantuwa, yawan sambatu ita kaɗai da dai sauransu. A ƙarshe ma da ta ji ta tsani zama a Kano gaba ɗaya, tamkar korarta ake. Haka ta tattara kayanta ta koma Katsina da zama. Dama suna da katafaren gidansu a can Katsina wanda suka bari, amma duk in suka zo garin Katsina a gidan suke zama. Ita dai kaɗai ta koma gidan tana rayuwarta a cikinsa tare da mai aikinta. Kafin daga baya ne Haris ya dawo wurinta, mahaifinsu kuma yana zuwa akai-akai don ya duba su. A haka har watanni 5. A tsakiyar dare naƙuda ta taso ma Abu, gashi ita kaɗai ce a cikin gida babu kowa. Sayyadi bai dawo ba, dama wani lokacin in ya fita sai tsakiyar dare yake dawowa kamar ma aljani. Tun daga saman gado ta faɗo ƙasa tana faman dafe cikinta, tana cizon labbanta, tana kuma sambaton, tana ta sambatu da irin sambatun nan da masu ciki suke yi in sun zo naƙuda. Hakanan take ta ambaton sunan Allah a bakinta da sambatu da sauransu. Sosai cikinta ya shiga murɗa mata tare da matsananciyar ciwo wanda ba za ta iya ce ga adadin yadda take jin zafinsa ba. Daga ƙarshe ta zube a nan gurin. Bata tashi farkawa ba sai a saman gadon asibiti. Kukan jariri da ta haifa ne suka tashe ta daga dogon bacci da take wanda ya ɗauke ta sakamakon alluran bacci da dokta ya yi mata. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ware su akan fuskar Sayyadi da ke tsaye hannun shi ɗauke da jarirai. Jariri na ɗaya cikin tawul. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Barka da sauka, my wife. Ina taya ki murna, kin haifa mana kyawawan 'ya'ya." Yunkurawa Abu ta miƙe daga zaune tana kallon yaran da ke jere a gefe guda guda biyu, na ɗaya cikin tawul ga kuma ɗaya a hannun Sayyadi. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta saboda tsabar murna bakinta ya ƙi rufuwa. Muryar ta nina kirma ta ce, "Wannan duk nawa ne? ‘'Ya'yana ne ni kaɗai?" Sai dai ce, "Namu dai. Na ji kina cewa duk ‘'ya'yanki ne. Bayan duk ƙoƙarin nawa ne. Naƙudar su ne kawai kika yi." Cikin zolaya ya yi mata maganar. Hannu ta saka tare da ɗaukar ɗaya daga cikin jariran ta buɗe fuskarta tana kallon ta, gabanta ne ta ji ya faɗi ras. Ganin jaririyar na kama da Abu Sufyan. Maimakon ma ta ga kamanninta ko na Sayyadi a fuskarta, yarinyar sai ta ga fuskar Abu Sufyan. Bin fuskar da kallo Sayyadi yayi, ganin kamar ma tana cikin damuwa, ya ce, "Me ya faru ne? Yanzu fa nake na ga kina cikin farin ciki na samun yan uku. Lokaci guda kuma na kalli kin canza." "Babu komai," ta bashi amsa muryarta a kasalance. Haihuwar fari ta zo mata cikin sauƙi. A ranar aka sallame ta suka koma gida. Ba komai fi damun Abu ba face yadda mutane suka ƙi zuwa yi mata barkan samun yan uku. Ko leƙo gidanta babu wanda ya yi. Ta yi tsammanin dangin shi za su zo, amma abun mamaki babu wanda ya leƙo da sunan ɗan uwan shi ya zo duba yaranta. Jikinta ya yi mugun sanyi, duk ta ji ta tsani kanta, amma da ta kalli ‘yan ukunta sai ta ji farin ciki a ranta. Su dai su ne dangin da take da su a duniyan nan, su take gani ta ji daɗi a ranta. Lokacin da yaran suka kai wata 1 a duniya, a ranar wata ‘yar uwarsu ta zo kawo mata ziyara, ita ta taimaka mata wurin yi mata wankan jego da kuma yi ma yaran wanka. Duk yadda Abu ta so ta ja da fira don ta ji a ina suke da zama suna da dangi, amma matan nan da shegen wayo ko uffan ma bata ce mata ba. A haka har suka kammala wankan jegon, matar ta koma garinsu. Abu fa ba ya ne?
Masu saurare, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 100 daidai. Fatan dai ranku bai ɓaci ba da yanayin yadda labarin yake zuwa na hutu na ɗan wasu lokuta da ake ɗan ɗauka ko. Fatan dai za ku ci gaba da bibiya a Official Sadiq Namiji wanda ke YouTube. Kuna iya danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking, yana ƙara mana jin daɗi duka. Fatan dai kuna farin ciki da wannan labarin. Mu haɗu a comment section.